Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka, babi na 31. Na ga zaki shige ciki, ni me zan ci? Sai na shiru, komai ban ce ba. Ya ƙara maimaita maganar, ya ƙara shaida faɗin, ina jin yunwa kuma ban tsaya gidan mama na ci abinci ba. Cikin yanayin magana ta na ce, sai fitan in zaka sha. Yadda ya da fuska ne sai da na ji kamar na yi dariya, sai dai na kanne. Cikin haushinsa ya ce, ki sama min wani abu, ko ba komai ya ci darajar zumunci da 'ya'yan da suka haɗa mu. Sai na juya zuwa kicin ina faɗin, sai dai shinkafa ita kaɗai gare mu. Ina jin sai ya miƙe yana faɗin, dafa min ki yi min sauce ɗin miya tunda na ga akwai kayan miya. Dare yayi, bana son na sake fita ne. A daren na dafa mai shinkafa, a raina ina kallon gas ɗina ina gode ma wutan NEPA. Ba domin unguwar da muke ana barin wuta ba, da tun na raina kaina. Gas ne mai shida wanda ke amfani da gas da electric. Ban san shekara nawa na kwashe ina amfani da shi da wuta ba. Tun auren ya Ishaq da tarewansa a Abuja komai ya sauya. A baya yana mana refilling ko ya aiko Jamal ya yi mana, amma daga baya komai ya sauya. Sai da na yi mai wuta, shi kuma baya da saurin girki. Tunda bani da wata mafita, hakan nan nake haƙuri da shi. Daman gas ɗin ya Ishaq ya siya sanda za mu dawo gida. Har 10 da wani abu sannan na gama, na haɗa komai na kai masa sashensa. A falo na sauke mai komai. Yana ciki ko bari ya fito ban yi ba, na koma ɗakina na yi shirin kwanciya. Na kwanta sai bacci, ban farka ba sai asuba. Bayan na idar da sallah na yi ma yara shirin tafiya makaranta saboda yau Juma'a ne, ba sa daɗewa, sai ba su je da kwandon abinci ba. Sai ruwa da na ɗora musu. Suna shirin fita su yi ma Haruna magana, sai gashi ya fito ya ce zai kai su, suna ta tsallen murna. Shi ya kwashe su suka fita ya kai su, sai wajen 10 ya shigo gida. Da almajirai guda biyu suna ta shigowa da kaya. Kayan abinci ne ya siyo masu yawa, har da biskit ɗin yara da lemu da ruwa da kayan ti wanda har yaran sun manta da shi. Sun saba da kunu. Har da su ƙwai, kayan miya da kayan lambu. Dankalin turawa da yawa haka ya siyo. Ina zaune ina ƙara ma yaran guga a falo. Sannu da zuwa kawai na yi mai, na juya na ci gaba da aikin gabana. Har ya sallami yaran ya shige sashensa. Ya sake fitowa, kayan nan na zuba a falo. Ban buɗa su ba. Cikin faɗa da ɓacin rai ya ce, wai Fa'iza, wani salon iskanci kuma kika samu? Na ɗago ina kallon sa, ya ci gaba da faɗin, ni ne kike nufin zan kwashe waɗannan kayan ko me kike nufi? Ban ce komai ba, na kashe soket ɗin abin guga. Na wuce na fara ɗaukan kayan ina shiga da su. Ni ko na daina rawan jikin kan abin da ba zai ɗore ba. Sai da na kwashe duka na shirya komai a mahallinsa. Ina shirin na koma na ci gaba da aikin gabana. Ya ce, ki sama min abin da zan ci. Kamar na ce Zainab bata aiko maka da shi ba ne? Sai na fasa, rashin kunya ba halina ba ne. Sai na tashi na shiga kicin na dafa mai dankalin turawa. Sai na yi miyar kabeji da ta ji albasa. Sai na dafa mai ruwan tea, na dafa mai ƙwai guda biyu. Kuma duka na tattara mai ko a bakina domin na ƙoshi, fatan jiya na ɗumama na sha abuna. Yaran kuma farar shinkafa na ɗumama musu da mai da yaji suka ci kafin suka tafi makaranta. Yana zaune a falon na kawo mai, ya kalli plate da jug ɗin da na sanya mai ruwan zafin. Kai tsaye ce, gaba ɗaya komai naki ya tsufa Fa'iza. Ji kwanukan cin abinci sun fita hayyacinsu. Ya saki tsaki daga ƙarshe, ina jin sa ban ce masa komai ba. Na koma na cigaba da aikin gabana. Sai da na gama na kashe komai na kwashe zan koma ɗaki. Na ji ya ɗaga murya yana faɗin, ki shirya, in yara suka dawo makaranta za mu je gidan mama. A gabanta sai ki faɗa mata in ni na yi miki iyaka da zuwa gaishe ta. Sai abin ya bani mamaki. Matan nan kwata-kwata ba ta ƙaunar ganin kwanciyar hankalina. Burinta ta samo hanyar da za a tozarta ni. To da ikon Allah kanta zai koma. Ni dai ina daraja ta ko ban auri Yaya Ishaq ba, kamar uwa take gare ni. Tunda ta riƙe ni bata bar ni na yi rayuwa a titi ba. Sannan duk tsananin wuya da daɗi ta killace ni cikin gida. Rayuwata bata shiga tsaka mai wuya ba kamar na sauran matan da rashin gata da mafita ya sa suka faɗa harkan banza ba. Ballantana ina auren abin da ta haifa, har abada ba zan ƙi daraja ta ba. Ɗaya saura na rana yaran suka dawo, shi ya je ya ɗauko su da kansa. Masallaci Juma'a ya tafi da mazan har da Ahmad, ni da Anum muka yi tamu a gida. Shinkafa da miya da salad na yi mana. Ni da Anum muka fara cin namu kafin su dawo. Suna dawowa na zuba mai ya ci tare da yaran. Suna ta murna tunda na saka musu sabbin kaya na ce gidan mama za mu je. Wajen 3 saura na rana muka isa gidan mama. Mun iske gidan cike da cike, Anti Binta da su Halisa da Anti Mama da 'ya'yanta, kamar ana biki. Yaran mu ma zuwa suka haɗu da abokan wasa suka tafi suna ta wasan su. A falon kowacce ta yi shigar alfarma har da mama.
Ko da ta ga jiya ta ga yau da na gaishe su da ƙyar suka amsa min, gwara ma Anti Mama. Halisa daman ita ta gaishe ni har tana min gaisuwa. Ni da Badariya ne muke magana ƙasa-ƙasa kan gobe. Badariya ta ce, "Kin faɗa ma ya Ishaq dai ko?" Na girgiza mata kai kafin na ce ban faɗa masa ba, amma zan shaida masa yau in mun koma gida. Badariya ta zaro ido kafin ta ce, "In ya hana ki fa?" Na san halin ya Ishaq, barin ma in ya faɗa ma mama wallahi ba za ta bari ba. Kai tsaye na ce wannan karan ba zai iya hana ni ɗin ba. Cikin mamaki take kallo na, bata samu zarafin magana ba. Muka ji muryar mama a sama tana sababi. Sai da na saurara na ji da ni take, tana ce ma ya Ishaq, ga ta nan ka tambaye ta yaushe rabon da ƙafar ta tako gidan nan da sunan gaishe ni. Anti Binta ta karɓe da cewa ballantana ni banza a banza mama. Shi kuma sai ya ɗago daga danna wayarsa yana kallon lokaci yana kallo na. Lokaci ɗaya yana faɗin, shi yasa na kawo ta, gani ga ta gani ta faɗa in ni na yi mata iyaka da gidan nan. Ga ta nan ni da kaina na yarje mata zuwa gidajen ku duk sati ta gaishe ku. Ita za ku tuhuma me ke hana ta zuwa. Mama ta taɓe baki tana faɗin rashin mutunci ne ba wani abu ba, ko yaran nan ba ta kawo su. Na ce to in kai ne ma kake so ka raba su da nan gidan, ba su da inda ya fi gidan nan a wajen su, ta ɓangaren da take taƙama wa take da shi. Uwar tasu da ta rage ita ma Allah ya karɓi abinsa, sai na ga ƙaryan tsiya. Idanuwa suka ciko da ƙwalla na kasa magana. Zagi da cin mutunci ba wanda mama bata yi min ba. Anti Binta na taya ta. Sai da anti mama ta ce haba mama ki bar ta haka nan mana. Ba ta baki haƙuri ba? Sai mama ta yi shiru tana numfarfashi. Ni dai kaina na ƙasa ina ba ta haƙuri saboda ya Ishaq ya ce na duƙa na ba su haƙuri, in ba haka ba sai ya saɓa min. Ban ƙi ba na duƙa gwiwa bibbiyu na ba su haƙuri, da ƙyar suka haƙura. Daga nan suka yi kamar bana falon suka ci gaba da hiransu. Sai Badariya ta ja ni ɗakinta tana bani haƙuri. Na kalle ta cikin wani yanayi kafin na ce ba komai. Duk wanda ya yi ma aure bauta ba zai taɓa taɓewa ba, sannan sakamakonsa na wajen Ubangiji. Da haka muka saki maganar muka kama wacce nake ganin za ta fishe ni. Badariya sai jinjina yadda zan riƙa zuwa sau biyu a rana take yi. Har muka isa gida abin da mama ta min yana cikin raina. Sai da duk na yi ma yara shirin bacci, dama ko da muka dawo su Anum duk sun fara bacci. Sannan na ɗauki wannan katin ID card kenan na nufi ɓangaren Yaya Ishaq. A cikin raina ina jin cewa wannan karan ba zan iya bin umarninsa ba, ko ya amince ko bai amince ba. Wannan karan ba gudu ba kuma ja da baya insha Allahu. Na shiga na iske baya falo, yana cikin bedroom ɗinsa. Ba domin ni nake buƙata ba, ba yadda zai sa na bisa ciki. Tun na kiyaye wa kusantar inda ya Ishaq yake saboda dalilai masu ƙarfi. Bedroom ɗin na shiga da sallama, baya ɗakin sai na yi mamakin to yana ina. Har na juya zan fita na ji ƙaran buɗe ƙofa ƙi, sai na jiyo muka da ido, shi ma kallon da ya min na san na mamakin ganina ne. Yana sanye da kayan bacci, riga da wando masu taushi farare na barci. Ya ƙaraso tsakiyar ɗakin yana faɗin lafiya, har yana wani gimtse ransa, ƙila ya yi tunanin wani abu na zo nema. Sai ya ga na miƙa mai abin hannuna, ya karɓa yana zama gefen gado. Lokaci ɗaya yana faɗin wannan kuma na menene? Sai da ya yi mamakin ganin hotona da sunana da duka bayanan abubuwa na a jikin katin, sai ya ƙara ɗagowa yana kallo na cikin mamaki ya ƙara faɗin Fa'iza, duk wannan abin na menene? Sai na duka a gabansa na gyara zama da kyau kafin na ce ku ne 'yan boko, ka karanta da kyau za ka fahimta. Ya sake karanta ya ɗago cikin mamaki yana faɗin na ga katin shaida ne na training ɗin da za a yi na koyon sana'o'i daga ƙarƙashin ƙungiyar Women Charity Foundation. Shi ne na ce ban gane ba. Na ga hotonki da sunanki, shaidar katin naki ne. Murmushi na yi cikin ƙarfin gwiwa na fara mai bayani da yadda ƙawar Badariya da ita kanta suka samo min fam ɗin na ciki, da kiran mu da aka yi wancan satin muka je, da bayanin komai. Na ƙara shi magana na da faɗin gobe za mu fara koyon abubuwa kuma na tsawon sati 12. Sannan sau biyu za a je a rana. Ni kuma abubuwan da nake so na koya da safe ake koyar da biyu da yamma biyu kenan, kaga a rana sau biyu zan riƙa zuwa kenan, safe da rana. Har na gama bayani na yana kallo na cikin mamaki na da ya nuna har a saman fuskarsa. Cikin kaushinsa ya ce duk a yaushe kika fara yanke ma kanki hukuncin yin abu ba tare da sani na ba Fa'iza? Ni ma kai tsaye na ce masa a ranar da ka zaɓi wata matar sama da ni. Ni ma a ranar na zaɓi yanke ma kaina da rayuwata komai ba tare da na saka a ciki ba. Magana ta ta girgiza sa ya tsaya kawai yana kallo na. Ban damu ba.
Sai ma na ji kamar ƙwarin gwiwa da na shigo da ita ta ninku wacce ta samu yanzu tsoro ko fargaba sun fice daga raina kwata-kwata. Hannuna na saka na karɓi kati na daidai lokacin da ya ce, "Ni ke gaya ma wannan maganar Fa'iza? Rashin kunya za ki yi min?" Kai na girgiza kafin na ce, "Ko ɗaya, kada ma ka ɗauka hakan ya Sadiq. Ya Ishaq, ai ko ba aure a tsakaninmu kai yayana ne, kuma babu rashin kunya har abada tsakanina da kai. Kawai akwai lokacin da in magana ta zo muhallinta gwara a faɗe ta." Sai ya kasa magana, sai kallo na yake yi cikin mamaki. Na san a ransa mamakin yadda aka yi na samu bakin yi masa magana yake yi. Ni kuwa a raina na ce daga yau bakunan Fa'iza sun buɗe kenan har abada. Cikin ajiyar numfashi ya ce, "Na ji, yanzu me yasa kika faɗa min?" Na gyara zama na ce, "Saboda ya dace ka sani, ko ba komai ina gadin gidanka da kuma kula da 'ya'yanka. In fita ta kama ni na jera sati ba ma wata ba. Yana da kyau ka sani ɗin, shi yasa nake shaida maka." Kai tsaye ce, "In kuma na ce ba za ki fita ba ko ina ba, ko ban isa ba?" Ya faɗa yana kallo na cikin ido, shi ma sai na ɗago ina kallon sa. Ban san lokacin da bakina ya furta wannan gaɓar "Isarka bata isa ba ya Ishaq." Sai ya zabura yana kallo na cikin ɓacin rai ya nuna ni da hannu yana faɗin, "Ni ke ce ma isata bata isa ba Fa'iza?" Sai ya miƙe yana huci lokaci ɗaya yana faɗin, "Lallai kin fara raina ni, kin manta waye ni a wajen ki kenan. Gantalin da kika fara yi na shigo maƙota ya sa kika koyi rashin kunya da rashin tarbiyya ko?" Sai ni ma na miƙe tsaye na ce, "Na faɗa maka kada ka kawo maganar rashin kunya a wannan mahallin, saboda kai kanka ka san ba halina ba ne. Yanzu ta kama ne ka san wasu abubuwa." Cikin hargagi ya katse ni bayan ya taso min yana faɗin, "To na ce ba za ki ba, in kuma za ki nuna min ban isa ba ne, bismillah Fa'iza, wallahi sai na nuna miki other side of me da baki taɓa gani ba." Ban bari ya sauke maganarsa ba na ce, "A matsayinka na waye kake faɗin ba zan yi ba?" Yadda na yi maganar ta ba sa mamaki, sai ya tsaya yana kallo na lokaci ɗaya yana nuna kansa cikin mamaki ya ce, Ni ke faɗa ma wannan maganar?" Kai tsaye na ce, "Eh, tambayar ka na yi a matsayinka na waye." Murmushin gefen baki yayi kafin ya ce, "Ina da matsayin yaya gare ki, sannan kada ki manta ni mijinki ne." Ni ma murmushin takaici na yi kafin na ce, "Mijin jingina ko yayin da bai san haƙƙin ƙanwarsa a kansa ba." Na ce, "Mijin jingina ya Ishaq kake kira miji?" Magana ta ƙara girgiza sa. Ban bari ya fita daga girgizan ba na ɗora da faɗin, "A shari'ance kai ba mijina ba ne yanzu, saboda ka zaɓi wata matar sama da ni, ka jingine aurena shekara 2 kenan. Ni matsayina kawai ina kula da 'ya'yanka ne. Sannan in matsayin yaya kake magana, baka da wannan hurumin, saboda sai yaya ya zama nagartacce, nagartarsa zai iya yaɓu har ya yaɓanya. Da ƙanwata ba za ta iya zartar da wani abu da ƙanwa ba za ta iya zartar da wani abu ba tare da yardansa ba. Duka baka cike kowane gurbi ba, shi yasa na ce isar taka bata isa ba wannan karon a wajena ba." Baya ya juya min ya kasa juyowa ya kalle ni. Ban damu ba sai na yi ƙoƙarin ɗauke hawayen da suka kawo idanuna. Na ci gaba da faɗin, "Tun lokacin da ka zaɓi iyalan Zainab sama da ni da 'ya'yana, isarka ta zama bata isa a kaina ba. Sannan tun lokacin da na zaɓi 'ya'yana sama da kai, kuma tun lokacin da ka zaɓi dangin Zainab sama da dangina, ni ma na zaɓi dangina sama da naka dangin. Ban ce dole sai ka amince ba, ina faɗa maka ne dole zan fita na nema ma kaina mafita, kuma dole ka kare maganar haka daga bakin kowa in kana gudun fallasar jinginannen aurenmu zuwa kunnuwan da ba za ka so hakan ba." Shiru ya yi ya kasa juyowa, ni kuma da na gama magana sai kawai na kama hanyar fita cikin shashshekar kuka. Ya ce, "'Ya'yana fa, wa zai kula da su?" Na juyo muna kallon juna ido cikin ido kafin na ce, "Ni ma ai 'ya'yana ne, ni nake kula da su lokacin da ka zaɓi Zainab da ahalinta sama da su. Ai a yanzu ba a wulaƙance ka gansu ba. Na yi alƙawarin zan kula da su domin nan duniya ni ce gatansu, ni ma su ne ƙarfin gwiwata da dalilin da ya sa nake zaune cikin ƙasƙantacciyar rayuwa." Ina gama faɗin haka na buɗe ƙofa na fice. Har na kai ɗakina hawaye ne ke kwaranyo min, sai na zauna a gefen gado na rungume abin hannuna a saman ƙirjina na fashe da kuka. A hankali a hankali kuma ina samun salama da sauƙi a cikin zuciyata. Sama na kalla na ce a fili, "Allah kana ji na kuma kana gani. Ya Allah ka sama min mafita, mafita mai amfani a rayuwata da 'ya'yana. Ka hana ni jin kunyar duniya, ka bani dukkan ƙarfi da juriyan ɗaukan duka jarabawoyinka." Saboda zumuɗi ko farkawa zan ce sai wajen 3 saura na dare na iya samun barci, kuma cikin ikon Allah kasala da nauyin jiki sun kasa bari na na tashi na ɗauro alwala. Na yi sallolin nafila, sai dai ina daga kwancen ban daina hailala ba da ambaton Allah ba.
Washe gari kamar yadda na saba tashi da wuri haka na tashi. Na shirya yarana, na sama musu abin kari suka ci sakamakon sun saba tafiya ba abinci. Yau ɗin ma haka suka tafi. Sai dai kamar yadda na sabar musu sai sun ci sun ƙoshi suke tafiya. Yadda kafin yunwa ta jigata su lokacin sun dawo gida. Sai na bawa kowaccen su gorar ruwa faro guda ɗaya. Sun tafi da shi ko da buƙatar shan ruwan ya taso musu.